الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ina wa masu daraja wanda suke tare da mu, suke biye da mu a cikin wannan shiri, a cikin wannan tasha mai albarka, mu da muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. A lokacin da muke magana akan shirin Qur'ani mai girma da kuma tanaje-tanajen da ya maɗa Adam domin ganin cewa ɗan Adam ya samu cin gajiyar halitta ɗin shi da Allah yake saboda ita, wanda wasu halittu ba samu damar irin wannan matsayin da yake da shi ba. Mun ga cewa Qur'ani ya yi amfani, kuma ce Allah azza wa jalla da tausayin shi ya bi hanyoyi daban-daban wanda ta nan zai iya shirya ɗan Adam. Dama aikin shirya ta farko aikin Allah azza wa jalla ne. Duk wani aiki na kamala na aiki da ke afkuwa a duniya, Allah ke aiwatar da shi. Amma akwai kanawat, akwai hanyoyin da Allah ya zaba ta hanyar aiwatar da wayannan da kuma gudanar da wannan ayyukan nashi ta hanyar wayannan hanyoyin. Ta daga cikin hanyoyin da Allah ke shirya da bayi shine ainihin ta hanyar annaba da kuma littattafai daban-daban da saukar da su. Misali, Allah azza wa jal daga cikin sunansa akwai Alhadi, shine ke yahdi man yasha, yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Aikin shari'a aikin Allah azza wa jal ne, amma Allah yana aiwatar da ayyukansa ta hanyar daban-daban da ya zaba. Daga cikin mai akwai ta hanyar bayin shi. Misali, yana cewa cikin wata aya, inna alaina lal huda, lalle shiryarwa, shiriya tana akan mu ne, haƙƙin mu ne mu ainihin shiryatar da mutane. Kuma yana cewa yuridallahu an yatuba alaikum wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum. Kina da shari'a aikin Allah azza wa jalla, amma ta wace hanya Allah ke shiryatarwa? Ta hanyar littattafan da yake saukarwa da kuma wa'annan bayan Allah zababbu annabawa alaihi musallam da yake aikowa, suka zama shari'a aikace. Lokacin muna magana akan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, cewa mansibi na cewa mai shiryarwa ne shi ma'aikin Allah, shi mai Qur'ani ya ishara zuwa gare shi. Misali, yana cewa cikin suratu Yasin, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Lalle kai ma'aikin Allah kana daga cikin manzanni, kuma kana akan tafarki madaidaici. Kenan ma'aikin Allah ya kai zuwa ga wannan tafarki madaidaici, wannan duk wanda kai zuwa gare shi baya bacewa, baya bacewa har abada. Wannan tafarkin ne muke neman cewa mu ma Allah ya shirya da mu zuwa gare shi. Ihdina siratal mustaqim, da kullum da muke yi addu'a cewa ya Allah ka shiryatar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. To shi ma'aikin Allah ya daɗe akan wannan tafarkin madaidaici kenan, kamar kenan ma'aikin Allah yana akan wannan hayyanci, kuma shine namzaj, samfurin da ake kalla, ake kwaikwayo da shi a samu kaiwa zuwa ga wannan tafarkin madaidaici na Allah azza wa jal. A cikin wata aya Allah na cewa cikin suratul An'am aya ta 161 yana cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Ka ce lalle ni ubangiji na ya shirar da ni zuwa ga mai tafarki madaidaici. Wani irin tafarki madaidaici ne? Shine dinan qiyaman millati Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Shine addini tsayayye wanda ke shine a tafarki Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ya karkace ma da wani abu wanda ba Allah azza wa jalla ba, kuma baya cikin mushrikai. Sai ya kara da cewa qul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Lalle sallata da kuma nusuk ina ibadata da rayuwata da mutuwata duka suna a hannu waye? Duka ina su ne kawai saboda Allah azza wa jalla. Wanda abin da wannan ayin suke nuna shine me? Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam dukkanin samu shiga baki ɗaya ta zahiri da batsini shiriya ce, ta zama wani hanya ce ta samun shiriya zuwa ga Allah azza wa jalla. Wato kenan tunanin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da kuma hawas na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ayyuka na ma'aikin Allah, duk wani abu da ke gangarawa daga ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, babu wani kuskure a cikin shi, ba ishtibahi a cikin shi, ba bata a cikin shi, ba abin da ke cikin Allah tsintsan shiriya. Saboda me yasa? Ga baki ɗaya samuwar ma'aikin Allah tarbiyyar Allah azza wa jalla ne. Allah masa tarbiyya, ya shirar da shi, ya ba ya kimsa masa ilimi da shiriya cikakkiya, wanda duk abin da ke gangarowa, duk wani motsi da ma'aikin Allah ke aikatawa, to akan asasin wannan shirye da yake aikatawa. Misali, Allah ya wiki furucin ma'aikin Allah, yana cewa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma'aikin Allah baya furuci akan son rai. Duk furucin ma'aikin Allah akan yake gangarowa? Akan ainihi na wani wahayi da aka yi mishi. Allah ya wanke ganin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ma zaghal basar wa ma tagha. Allah ya wanke zuciyar ma'aikin Allah, ma kadhaba al fuadu ma ra'a.
Haka ma ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, shi yasa ma Allah ya musu abin koyi, yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lalle tabbas akwai abin koyi a gare ku akan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ga wanda ke ƙauna Allah, ke fatan samun Allah da kuma samun ranar lahira akai. To ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wujud ne muqaddas. Akan wannan samuwar tashi yana shiryatarwa, yana cewa cikin suratu, ƙarshen suratu Shura, yana cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Bai yiwa ga wani mutum, bai cikin sha'anin wani mutum, ko wani irin mutum bai da kabilayen ya samu contact da Allah azza wa jalla, ya magana da Allah azza wa jalla ta hanya guda uku, wanda Allah ke zaɓa kawai yake musu magana ta hanya guda uku. Ko dai wahayan kai tsaye Allah ya magana da su, aw min wara'i hijab, ko kuma ta bayan shamaki, shine misali kamar da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam ta hanyar itaciya, abin da mina shajarata an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Ko kuma ayu rasula rasulan, ko kuma Allah din ya aiko manzo, ya aiko malaika Jibril misali, malaikan wahayi, fa yuhi bi iznihi ma yasha, sai yi ma shi wannan annabi inda ake sa yi ma wahayi, sai isa mishi saƙon da ake sai isa mishi ta hanyar wahayi da izinin Allah azza wa jal, innahu aliyyun hakim. Sai Allah ke cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. To kamar da muke musu sauran annaba alaihi musu muke musu wahayi, haka kai ma ya ma'aiki Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama muke maka wahayi wani ruhi daga me, daga al'amarin mu. Ma kunta tadri min qablihi mal kitab wal iman. Kafin wannan baka san me ma'anar kitab ba, baka san iman ba, amma sai Allah ya kisa maka su ta hanyar wahayi. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Amma mun sanya wahayi ya zama mai haske da muke shirye da wannan mahagaran da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma lalle kai ya kai ma'aikin Allah kana shiryatarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Ba kawai ma'aikin Allah yana akan tafarki, la la la, ma ta wace hanya ake samun shiriya kaiwa zuwa ga wannan tafarki madaidaici? Ta hanya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi la ilaha illa hu ala ila Allah tasirul umur. Kenan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama mai shiryatarwa ne sauransu. To abu gaba wanda zai zo shine cewa wa'annan annabawan alaihi wasallam da Allah ya ambata shi suna shiryatarwa, suna shiryatarwa ga baki ɗayansu. Ta wace hanya suke shiryatarwa? Me suka mallaka ne wanda ya bambanta su da sauran ɗan adam, wanda yasa suke ake da haƙƙin kowa da kowa ya kuma zuwa gare su idan yana so ya samu shiriya, yana so ya fahimci harafin halitta ɗin shi, yana so ya ci gajiya na halitta ɗin shi, yana so ya samu guzuri na zuwa ga Allah azza wa jalla, ya samu kyakkyawan makoma, dole ya kuma zuwa ga wa'annan bayan. Wa'annan bayan me suka mallaka? Me ya khasa'is da siffofin da suka mallaka da karakter da suka mallaka wanda ya bambanta wa'annan bayan Allah ɗin daga sauran bayan da aka ce su bi su ɗin, ta yadda ya zama ma ba ma zai ka samu Allah azza wa jalla ba, ka kai zuwa ga Allah azza wa jalla ta hanyar wa'annan bayan ba. Kamar da muka ambata, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ko kuma yake cewa a cikin suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce idan kuna son Allah, kuna da awancewa kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah ya so ku. Ta wace hanya ake samun soyayya Allah azza wa jal? Ta hanyar biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To tambaya, me ya bambanta wa'annan bayan Allah din, wa'annan annabawan da wa'annan manzanni? Me ya bambanta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zama ba a samun shiriya sai ta hanyar shi? Ba kai wai shi ya zabi ba ne, la, baka da zabi. In kana son shiriya dole ka zo ta hanyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Akwai a Qur'ani, idan kuma a yin Qur'ani masu daraja, za mu ga akwai siffofi da yawa da wa'annan bayan Allah suka mallaka, kuma sun mallaki wa'annan siffofi akan kololon siffa ɗin gabaki ɗaya suka mallaka ɗin. Sun mallaki wa'annan siffofi akan cikarsu ne suka mallake su, akan wanda suka cancanci su zama mai su zama shiriya ga sauran ɗan adam gabaki ɗayan su. Misali na ɗaya shine sun mallaki wani irin ilimi. Ilimin da suka mallaka ya sha bamban da ainihin sauran ilimin da sauran 'yan adam suka mallaka. Ilimin da sauran 'yan adam suka mallaka yana da iyaka, na ɗaya kenan. Ana samun kuskure a cikin shi, saboda mafi ɗan adam har da ke samun ilimin shi ta hanyar ɗan uwansu ɗan adam. Su kansu kuma suna samun ilimi ta hanyar ɗan uwansu, ko kuma ta hanyar tajriba, ta hanyar kai daga abin da ya da gobe, suna da ainihin gogayya da duniya sai su fahimci su abubuwa, ko kuma ta hanyar ta uku, ta hanyar tunaninsu. Mu riga mun ce hankalin ɗan adam yana iya kuskure, ana samun kuskure a cikin hankalin ɗan adam, ko kuma ya samu ishtibahi da ke wasu abubuwa ba da suke akai ba. To mafi ilimin da muke samu mu sauran bayi, ko ta hanyar junanmu muke samun shi, ko ta hanyar gogayya, ko kuma ta hanyar tunani na hankali. Kuma duka wa'annan ana samun kuskure a cikinsu, Ana iya samun tawaya a cikinsu, ana iya samun gajiyawa a cikinsu, kuma ƙare abin nan ƙari aka shine ce suna da iyaka. Ko da a ce ma hankali yana ganin abubuwa na daidai, amma yana da iyaka, akwai abin da ba zai iya ganowa ba sai idan an ganar da shi. Ilimin ba akwai abin da ba zai iya ganowa ba sai idan an kai shi zuwa gare shi akan da sauransu. To amma ilimin annabawa alaihi musallam wanda suka mallaka, na ɗaya ilimi ne waƙi, babu kuskure a cikin shi. Wato abin da suke ganowa ya dace, babu kuskure a cikin. So da muna iya gano wani abu daban, abin da muke tsammanin mun gano kuma ba shi ba ne, ba shine ainihin gaskiyar abin da abin yake ba. Amma shi annabi abin da ya sani, abin da ke zuwa cikin na ilimin shi waƙi'i ne, babu kuskure a cikin shi, babu ishtibahi a cikin shi, babu mantuwa a cikin shi, babu rudani a cikin shi. Wannan shine ilimin da suke samu su abin da suke samu. Sanin me yasa suna samun ilimi kai tsaye daga Allah azza wa jal. Shi kuma Allah azza wa jal ilimin shi waqi'i ne dama, babu kuskure a cikin shi, ba amma sauran shi ya samu kuskure a cikin shi kuma ishtibahi a cikin shi. To dan yanzu Allah azza wa jal da kasan yake ainihin zaɓe wa'annan bayin, ya ainihin ilmantar da su, ya sanar da su hanyar shari'a, kenan wannan ilimin nasu ilimi ne waqi'i wanda babu kuskure a cikin shi, babu ishtibahi a cikin shi. Wannan su kasance sun mallaki wannan ilimin, ya ba su wata irin miza ta cancanta matsayin cewa kenan su ne me ake komawa zuwa gare su a sami shari'a. Zan ba iya fahimta wannan daga zancen Annabi Ibrahim alayhi salam da muka karanta a razu cewa yake ga abin da yake ga ma bafansa cewa ya abat inni qad ja'ani min al-ilm, lalle ni ya zama wani abu daga ilimi ya zo man, saboda haka fattabi'ni, ka bi ni. Kinan me yasa ya zama yanzu za a bi Ibrahim alaihi salam? Saboda wannan ilimin da ya mallaka daga Allah azza wa jalla, ilimi ne wanda mai babu kuskure a cikin shi, babu ainihin ishtibahi a cikin shi, kullun daidai a cikin shi da sauran su ne. Allah yana cewa ga nan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa allamaka Allahu ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma Allah ya sanar da kai abin da bai cikin sha'aninka ka san shi. Wato kinan bancin wannan ilimin ba a iya samun shi. Akwai bambanci kamar da malamai suke cewa na tafsiri, akwai bambanci tsakanin cewa wa allamaka Allahu ma lam ta'lam da kuma cewa wa allamaka Allahu ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da ma lam takun ta'lam, bai cikin sha'aninka ka iya kaiwa zuwa gare shi bancin albarkacin wannan wahayi din da sauransu. Kenan wannan irin wani irin ilimi ne wanda ba a samu shi. Ta ina ake samun shi? Sai idan mutum ya samu alaka da kuma irtibadi da Allah kai tsaye yake samun irin wannan ilimin da sauransu. Ba ilimi na adi da ake samu a makaranta ba, ko ake samu ta hanyar gogayya ba, ko ta hanyar tunani ba. La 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 la, ilimi ne da ake samu daga Allah azza wa jalla. In ba ta irin wannan hanyar din ba, ba a samun irin wannan ilimi din. Allah na cewa akan Annabi Khidr alaihi salam, lokacin da Musa shi je shi da ainihin abin nan yaronsa Yusha bin Nun suka je, sai Allah ke cewa fa wajada abdan min ibadina, sai suka tarar da wani bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata irin rahama daga wurinmu, wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da wannan bawa daga wurin mu akwai wani irin ilimi na musamman da muka sanar da shi. Kenan wannan ilimi ne min ladunna, daga Allah ke gangarowa, sai Allah ya gaya wa bayin shi da sauransu. Allah na cewa akan Annabi Isa alaihi salam, inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya, ni bawan Allah ne, ya bani littafi kuma ya siya ni annabi. Kenan annabin na Isa alaihi salam yana da kitab, sannan littafi daga Allah azza wa jal. To wannan ilimin waƙi'i da suka mallaka su annabawa alaihi salam da Allah ke ba su, kamar muke karantawa a cikin suratul Qasas akan Annabi Musa alaihi salam, yana cewa walamma stawa walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Lokacin da ya kai ainihin tsananin ƙarfinsa na kamalar jikinsa da kamalar ruhinsa da kamalar hankalinsa, sai muka bashi me? Muka bashi hukunci da kuma ilimi, muka bashi hikima da kuma ilimi. Hikima ta suna abubuwa daban-daban da sauransu, da kuma ɗora kowane ba a mahallin shi, kuma muka bashi ilimi a kai. Kenan Annabi Musa iliminsa daga Allah azza wa yake zuwa. Haka dukkanin annabawa ga baki ɗaya, wa laqad atina Dawud wa Sulaimana ilma, lalle mun ba Dawud da kuma Suleiman, mun ba su ilimi. Kenan wannan ilimi da Allah ke bayarwa azza wa jal ba samu shi ake a waje ba. Wa allamaka Allahu ma la takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma yana cewa a cikin wata aya, allamahu shadidul quwa. Kenan wannan ilimin da suka mallaka su annabawa alaihi wasalam, na ɗaya wannan shi ba su cancanta, ya bambanta su da sauran 'yan adam, suka cancanci zama shine masu ainihin shiratarwa, suna da alaƙa da Allah azza wa jal, za su iya samun ilimin Allah azza wa jal daga Allah azza wa jal da kuma shiriya daga Allah azza wa jal, su ainihin shifɗa mai adam ga baki ɗaya, wanda ta hanyar wannan shiriyar su da kuma bayanan su ake samun kaiwa zuwa ga Allah azza wa jal. Abu na biyu, Wanda suka mallaka su annabawa alaihi musallam, wanda ya bambanta su da sauran halittu da sauran 'yan adam irin su, shine mai sun mallaki isma. Kuma wannan isma, ma'ana isma shine kariya. Su masumai ne alaihi musallam. A duk ma'asumai ba sa kuskure a zantuka ɗinsu, a ayyuka ɗinsu, a tunaninsu, duka ba kuskure a cikinsu. Ba sa sa amma Allah azza wa jal a cikin ayyuka ɗinsu da tunanuka ɗinsu da kuma abin nan zantuka ɗinsu da ayyukansu da kuma tunanuka ɗinsu da kuma duk abin da suke ɗauka na ainihin mawaƙi, ba kuskure a cikin shi, ba kuma sabon Allah azza wa a cikin shi, ba mantuwa a cikin ayyuka ɗinsu. Wato ba su manci wani abu da Allah ke buƙata sai su yi mantuwa a kan shi. Ba su samun ishtibahi, su samu ainihin kenan rudewa ko kuma su je kuskure. Duka ba annabawa alaihi musallam masu mini daga wannan. Kuma wannan isma ce mutlaka tun daga ainihin kurciyansu har zuwa ainihin rasuwansu. Kuma a kowane mataki, daga matakin karɓar wahayi, sabon abin nan, karɓar saƙon Allah azza wa jal, ba kuskure a cikin shi. Alimul ghaib fala yasru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Kina Allah yana siye daku da kariya da gadi da kula ta musamman ga annaba alaihi musallam, domin kenan isa abin da karɓar sako daga Allah azza wa jal da kuma isar da shi. To suna da isma, kariya sosai, ta yadda babu kuskure a cikin su ayyuka ɗin sassarin su. Me za mu iya fahimtar isma daga ayoyi daban-daban da suke magana akan annabawa alaihi musallam? Qur'ani mai girma ya magana akan isma, tsarkin annabawa, da cewa su ma'asumi ne, kuskure baya da mashiga a cikin su, ba kuskure a cikin su. Akwai dalilai daban-daban da za mu iya kafawa akan isma da annabawa alaihi musallam. Daga cikin abin da za mu iya fita daga Qur'ani mai girma, bacci hujja ta hankali, shine akwai wasu siffofi da Allah ke siffanta annabawa da su, ya kuma kira annabawa da su, da ke nuna cewa kenan sun tsarkakakku ne. Misali, wani wuri Allah ya kira annaba da ainihin istifa: Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Allah da kansa yake zabi. Ma'ana istifa tantance abubuwa da sauransu, abubuwa kyawawa sai dinga tacewa a cikin su, kenan ƙarin tacewa a cikin su. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan, Allah ke zaɓe daga kenan masu iri sako daga cikin mala'iku kuma da cikin mutane. Kenan annaba zababbu ne. Wata aya kuma yana cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Wannan salamun alal mursalin gaisuwa ce Allah ke yi, kenan aminci, mutlaqin aminci, babu kaidi, aminci daga sabo, aminci daga kuskure, aminci daga duk wani nau'i na tawaya ko kuma wani nau'i na gazawa a cikin ɗan adam. To Allah azza wa jalla ya amintar da waye da annabawa da manzanni ga baki ɗayansu. Yasa za ga annabi Yahaya na cewa wa salam, Allah na ce magana game da annabi Yahaya: wa salamun alaihi yawma wulid wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Aminci ya tabbata gare shi tun daga haihuwar shi ma, da ran da zai mutu, da kuma ran da za a tada shi a raye. Annabi Isa alaihi salam shi ma yana cewa wassalamu alaihi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aminci ya tabbata gare ni tun daga ran da aka haife ni da ran da zan kuma ga Allah ya mutu da kuma ran da za a tada ni ina rayayye. Kenan annabawa suna cikin mutlakin aminci ga baki ɗayansu. Banci wannan, Allah na cewa ula'ikal ladina hadahum Allah, da ya jero annaba ga baki ɗayansu, wa'annan su ne wa'anda Allah ya shirar da su. Shirya Allah anan mutlaka ce, babu kaidi. Ya shirar da su a cikin tunaninsu, ba su kuskure a cikin, babu bata a cikin shi. Ya shirar da su a cikin zabin nan zantaka ɗinsu, babu bata a cikin shi, ba kuskure a cikin su. Ya shirar da su kuma a cikin tunanuka ɗinsu da kuma abin da duk wani abin da suke aikatawa, ba kuskure a ciki, ba bata a cikin su. Ulaika alladhina hadahum Allah fa bihudahum muqtadi. Kai koyi da shiriyansu, saboda girman shiriyan ma da zama ta shirya kamar lallan shirya ma, har aka ce ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi koyi da irin wannan shirya din. Duk ko shiryan da aka ce ma'aikin Allah ya koyi da ita, to wannan kamalallen shirya ce, ba ta waya a cikinta, ba bata a cikinta, ba kuskure a cikinta, ba ishtibahi a cikinta. Kenan annabawa sun mallaki isma. Ƙari akan wannan, za mu iya ambata dalili ko da gajere na gudanar hankali akan cewa dole annabi zan masu. Allah azza wa jalla yana da hadafi a cikin halitta. Me ya hadafin Allah da halittar da adam? Shine mai bauta ma abin da da ya bauta ma Allah azza wa jalla, ya san abin da Allah ke so, ya san hanyar kamala. Ta wannan hanyar kawai zai kai zuwa ga Allah azza wa jalla, kamar yadda ya ambata: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ta wace hanyar da adam zai kai zuwa ga Allah azza wa jalla? Ta hanyar da annabawa alaihi musallam. To ina zai yi a ce a hankalci annabi zai iya kuskure, balle kuma sabo, kuma kowane annabi ne. To tambaya kenan, hadafin Allah azza wa jal na kawo shirya ga ɗan adam bai kammala ba kenan.
Saboda hanyar da yake so ake so shi ma da samu shiriya, yanzu an samu mai an samu tasgaro da tawaya a cikin irin wannan hanya din. Kafin da ya samu kamala, ya samu shiriya, sai idan hanyar da zai bi shi ma zai kenan babu ainihin kenan tawaya a cikinta, ba na ƙasa a cikinta, ba kuskure a cikinta, ba ɓata a cikinta. Amma idan wannan hanya ta annabi akwai, ana iya samun kuskure a cikinta ko ɓata a cikinta ko kuma wani nau'i na tawaya a cikinta, yanzu da kenan bai samu hanyar kaiwa zuwa ga Allah azza wa jalla ba. Kuma wannan jingina tawaya ne ba ga annabi ba, ga Allah azza wa jalla. Dan me Allah ya koyi irin wannan annabi kenan? Sannan abu na biyu, idan annabi zai iya yin kuskure a kai, to tambaya, mu ta wace hanya za mu iya ganin kuskure cewa annabi ya kuskure a nan? A nan ta hanya guda biyu ne kawai, ba wani hanya ɗaya. Ko dai mu ce misali da kanmu za mu iya ganin cewa annabi ya kuskure, cewa wanda abin da annabi ya faɗa ko ya aikata kuskure ne. To in ku har za mu iya ganin kuskuren annabi kenan, mun fi cancanta mu mu zama annabawa fiye da annabi kenan. Kenan ma ba buƙatar Allah ya aiko annabi, don za mu iya ganin daidai ba ta hanyar annabi ba. In ko Allah mala'ika Allah zai aiko mala'ika da sauransu, hanya ta biyu kenan. Sai mala'ika zai ce mana abin da annabi ya gaya muku a jiya kuskure ne, ko abin da ya aikata kuskure ne, ba haka na gaya mishi ba. To in ba har za mu iya ganin mala'iku da kanmu mai magana da su, shi ma ba buƙatar Allah azza wa jalla ya aiko annaba, kawai sai ya aiko mala'iku su dinga magana da mu kai tsaye, su ga mu daidai ba daidai ba, mu dinga aikatawa. Hanya ta uku, ko mu ce ku a'a, Allah zai aiko mala'ika ya gaya mu annabi cewa abin da ka faɗa a jiya kuskure ne, ka je ka gyara. Idan annabi zai gaya mana cewa jiya na gaya muku abu kaza amma kuskure ne, yau mala'ika ya zo ya gaya min cewa ga daidai, wannan zai samu na shakka, zai samu na rashin gamsuwa, zai samu na waswasi. Domin idan har yanzu kina ya kuskure a jiya wajen fahimtar maganar mala'ika da saƙon Allah azza wa jal, ba mu da aminci akan cewa yau ma zai iya kuskure akai. Kenan dai kafin mu samu sika mutlaka da ainihin annabawa alaihi musallam da ayyuka ɗinsu, zantuka ɗinsu, tunanuka ɗinsu da duk abin da suka dinga aikatawa, dole annabi zama masumi akai a cikin hikima ta Allah azza wa jal. Kenan annaba masumi ne da wa'annan sifofin guda biyu na ainihin ilimi, kamar lallai ilimin da suka mallaka, da kuma isma da suka mallaka, kamar lallai isma da suka mallaka. Wannan shine bambanta annaba alaihi musallam, ya bambanta manzanni alaihi musallam daga sauran 'yan adam, ya ba su kenan mansibi na cewa su masu shiryarwa, masu shiryartawa ne zuwa ga 'yan Allah azza wa jal, kuma dole yanzu a bi su. Abu na uku da muke so mu shiga akan shi kila a zama na gaba shine cewa to su wa'annan annabawa na alaihi musallam, me ya ayyuka ɗinsu a cikin ɗan adam? Me suka zo su yi ne? Ɗan adam me yasa ɗan adam ke buƙatar annabi? Me ya ayyukan annabi a cikin ɗan adam, musamman ba yake Allah na ƙarshe? Me ya ayyukan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a cikin al'umma? Kuma wannan ayyuka ɗin da ainihin ɗan da ke buƙatar annabi a kansu sun takaita ne kawai a lokacin annabi kawai, ko kuma a'a suna nan kullum wannan buƙatuwa ce wadda ke ɗorewa har zuwa bayan annabi? Insha Allah wannan shine nukta inda za mu tattauna akai a cikin zama na gaba. Muna muku fata alheri da kuma fatan shan ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.